Ga mu a nan babban birnin ƙasar Amurka, Washington DC, ko gundumar Columbia, a yau 5 ga watan Nuwamba, wacce take babbar ranar zaɓen shugaban ƙasa, wanda masu sanyi da wuri ko early voters suka fara tun a ranar Litini ta makon jiya. Kamar dai yadda kika ce na yi, zan fara da sharar fage da yake yanzu safiya ce, kafin an jima in yi bayanin yadda aka gudanar da zaɓen a nan birnin Washington DC, wanda ake wa taken wurin da siyasa ke tafiya da ƙafa, tarihi kuma yake magana da baka. Shi dai birnin Washington DC, duk da yake shine babban birnin ƙasar, bai cikin jerin wurare mafiya tasiri a zaɓen Amurka, saboda a tarihance tungar jam'iyyar Democrat ce, don haka jam'iyyar Republican ba ta ma kwatanta fafatawa a wurin saboda kar ta yi asarar lokacinta da kuma kuɗinta.
To, kasancewa DC ba su da wakilan majalisun tarayya kamar sauran jihohi, ta yaya nasu zaɓen ya bambanta?
E, wato kamar yadda zaɓen shugaban ƙasa yake a akasarin ƙasashen duniya, a Amurka ma, ko in ce a jihohin ƙasar da Washington DC, baya ga zaɓen shugaban ƙasa akwai kuma na delegate ko mukamin wakili a majalisar wakilai, wanda saɓanin cikakkun 'yan majalisar wakilai, shi fa delegate bai kaɗa ƙuri'a kan ƙudurin doka a majalisar wakilan, sai dai kawai ya zama mamba a wani kwamitin majalisar. Akwai kuma zaɓen jami'an majalisar gundumar ta Columbia da ma wasu ofisoshi da 'yan kwamitin ilimi da kuma uwa uba mukamin magajin gari.
To, waɗanne batutuwa suka ɗauki hankalin masu kaɗa kuri'a a DC?
E to Grace, game da batutuwan da masu kaɗa ƙuri'a a Washington DC suka fi raja'a a kansu a wannan zaɓen, lallai akwai batun ƙaruwar miyagun laifuka da rashin tsaro da buƙatar bunƙasa ilimi da buƙatar gidaje da kuma kula da lafiyarsu. Za kuma su kaɗa ƙuri'a kan batutuwa na matakin tarayya irin su 'yancin kaɗa ƙuri'ar da wakilci a matakin tarayya da batun adalci a tsarin zamantakewa, wanda ya ƙunshi wasu ƙananan batutuwa kuma da dama.
Yaya za a iya kwatanta adadin masu kaɗa kuri'a a DC da sauran jihohi?
Ya Grace, bisa ga alƙaluma na baya-bayan nan akwai masu kaɗa ƙuri'a, ko in ce waɗanda suka yi rijista, kimanin 800,000 a Washington DC. Game da batun cibiyoyin zaɓe kuwa, idan aka haɗa da cibiyoyin zaɓen wuri ko early voting guda 25 da kuma na ranar zaɓen, wato yau kenan, za mu ga an samar da cibiyoyin zaɓe aƙalla 80 a Washington DC, wasunsu kuma na ɗauke da ƙananan rumfunan zaɓe da dama.
Kawo yanzu kimanin mutane nawa ne suka kaɗa kuri'a 'yan wuri a DC?
To, Grace, ba zan iya samun tartibin adadi ba yanzu, amma kamar yadda na ce ɗazun, bisa ga alƙaluma na baya-bayan nan akwai masu kaɗa ƙuri'a ko waɗanda suka yi rijista kimanin 800,000 a Washington DC. Idan aka yi la'akari da cewa a zaɓen shekara ta 2020 kashi 45 cikin 100, wato rabi kenan, suka kaɗa ƙuri'ar wuri, wato tun ma kafin ranar zaɓen. Don haka ba mamaki mutane 400,000 zuwa sama sun riga sun kaɗa ƙuri'a tun kafin yanzu.
To, mun gode Malam Ibrahim, sai mun ji daga gare ka zuwa anjima.